والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، huɗubar mu ta yau akan hukunce-hukuncen sallar Juma'a ne. ‘Yan uwa masu albarka, ranar Juma'a idi ne na musulmi na sati-sati. Ranar Juma'a shine mafi alkhairin rana da huɗu ta fito, rana mafi alkhairin wata rana da rana ta huɗu a kanta. A wannan rana ne aka halicci Annabi Adam alaihi salam. A wannan rana aka shigar da shi aljanna. A wannan rana aka fitar da shi daga cikin aljanna. A wannan rana aka sauko da shi zuwa duniya. A wannan rana ne ya mutu. A wannan rana ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiri wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya batar da Yahudawa da Nasara daga wannan rana. A ranar Juma'a akwai wata sa'a bawa ba zai dace da ita yana addu'a a ciki ba sai Ubangiji ya amsa masa addu'arsa. Yan uwa masu albarka, wannan rana ta Juma'a tana da hukunce-hukunce masu yawa. Daga ciki akwai wajabcin sallar Juma'a, wannan sallar da muke kai yanzu. Sallar Juma'a wajiba ce akan musulmai aqilai baligai saboda dalilai masu zuwa. Dalili na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi shela a cikin Alqur'ani, yace: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, idza nudiya lis-salati min yawmil jum'a, idan aka kira sallah ranar Juma'a, to fas'au ila dhikrillah, ku yi sauri, ku yi gaggawa zuwa ga ambaton Allah, wazarul bay', a bar ciniki. Inji wa? Inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shine mafi alkhairi a gare ku in kun kasance kun sani. Kasancewar wannan masallaci yana cikin kasuwa, baya halatta hada-hada a lokacin da aka riga aka kiran sallan daga shi za a fara huɗuba. A wannan lokaci da ijma'i na malamai dukkan ciniki ya haramta, kuma duk abin da aka samu a wannan lokaci ya fita daga cikin albarkar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ce, to bayan an gama sallah, fa idza qudiyatis sala fantashiru fil ardi, bayan an gama sallah ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku ci gaba da nema daga falalar Ubangiji. Sannan wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku yawaita ambaton Allah a wannan rana ta Juma'a ko za ku zamo cikin masu rabauta. Wa idza ra'u tijaratan, Ubangiji subhanahu wata'ala sai shiga ba da labarin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau idza ra'u tijaratan, idan sun ga kasuwanci, aw lahwan, ko wani abu da zai ɗauke musu hankali, in faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, suna tafiya su barka tsaye. Wato wata rana, ranar Juma'a, sai Allah ya jarrabu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Juma'a ta yi, sai ayari suka shigo garin Madina. Kuma ayarin nan suna zuwa ne lokaci zuwa me? Zuwa lokaci. Idan ayari suka zo, baka samu abin da ka samu ba, aka wawashe kayan da suka zo da shi, shikenan. To yan kasuwa sai suka bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin Juma'a, masallaci babu kowa, yan kasuwa da ciki daga cikin sahabbai suka fantsama. Sai Allah ya ce: wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Sai Ubangiji ya ce ka gaya musu, qul ma indallahi, abin da ke gurin Allah na alkhairi, khairun min Allah wa min tijara, ya fi alkhairi daga dukkan wani abu da zai ɗauke muku hankali ko wani wasa, wa min tijara, kuma ya fi wannan kasuwancin da kuke ƙoƙarin tsayawa, ya fi wannan abin da kuke yi na tabbatar da cewa an samu. Sannan kuma ku tuna, wallahu khairur raziqin, Allah dai shine mafi alkhairin masu me? Masu azurtawa. Wato in ka ƙi ka ce sai ka ci kasuwa lokacin Juma'a, in ka ƙi ka ce sai ka yi kasuwa lokacin Juma'a, to waye mai bayarwar? Wallahu khairur raziqin, Allah ne mafi alkhairin masu me? Masu azurtawa. Ubangiji subhanahu wataala ya baka awa 168 a sati, minti 30 ko awa ɗaya ba za ka iya cirewa ka bar wa Ubangiji subhanahu wataala ba ka kashe wayarka. Mutum ba zai iya kashe wayarsa ba ranar Juma'a saboda gudun alkhairin da zai kubuce masa. Kuma hakan bai sa ya fi kowa arziki ba.
Hasali akwai da yawa daga cikin masu arziki da muka sani wanda za a ce ma ai baya kunna wayarsa ma sai ƙarfe 12, kuma tsakaninka da shi a bambancin arziki kamar sama ne da ƙasa. Da safe ma za a ce ai yanzu mai gida bai tashi ba sai 11 yake kunna waya. Da haka in ka buga ma tana me? Tana kashi. Kuma tsakaninka da shi, kai da kake makalewa ranar Juma'a an bugo ma waya ka ɗan kaikaice ka amsa ana cikin huɗuba, to bambancinka da shi arziki kamar sama ne da ƙasa, bambancin arzikinku. Amma wayar sama shi lokaci zuwa lokaci ma kashewa yake, amma arzikin yana me? Yana bin sa. To sai Allah ya ce in ka ji ka yi haƙuri da wannan neman na lokacin Juma'a, to wallahu khairur raziqin, Allah ne mafi alkhairin masu azurtawa. Da haka sallar Juma'a farilla ce. Dalili na biyu, daga Tariq ɗan Shihabin, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aljum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin illa arba. Sallar Juma'a haƙƙi wajibi ne akan kowanne musulmi sai guda huɗu. Abdun mamluk, bawa wanda aka yanta, aw imra'atun, ko kuma mace, aw sabiyyun, ko kuma yaro, aw marid, ko mara lafiya. Inda baka cikin wannan, to wajibi ne sallar Juma'a akan. Dalili na uku, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na yi niyya in sa wani ya ba da sallah. Laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam. Nayi niyya in sa wani ya jagoranci Juma'a a ci gaba da sallah. Summa ukhalifu ila manazili qaumin, sannan in bi gidaje gidaje na mutanen da la yashhaduna as-sala, ba sa zuwa Juma'a, fa uharriqa alaihim buyutahum. Manzo sallallahu ya ce in kona musu gidaje. Wannan hadisan guda uku malamai suka ce suna nuna cewa sallar Juma'a farilla ce. Ibn Abdul Barr ya ce malamai sun yi ijma'i sallar Juma'a wajiba ce akan kowanne ɗa baligi namiji wanda ya riski zawalin rana a wani gari daga cikin garuruwan musulmi, ba matafiyi ba. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi jan kunne akan wanda yake noƙewa ya ƙi zuwa masallaci ba tare da wani uzuri akan shi na shari'a ba, cewa Allah zai rufe mai zuciyarsa. La yantahiyanna aqwamun an wad'ihim, wato wasu mutane ko su bar fashi ranar Juma'a, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko Ubangiji ya sa murfi ya rufe musu zukatansu. Allah ya tsare mu. Summa la yakunanna min al-ghafilin, sannan su zamo daga cikin gafilai, gafalallu. Wanda kuma Allah ya sa masa murfi ya rufe mai zuciya, za ta yi duhu, sai ya zamo ya rasa alkhairin duniya da alkhairin lahira. Da haka wannan shine matsayin sallar Juma'a. Wannan sallah tana da hukunce-hukunce wanda a cikinta da kuma waɗanda suka shafe ta. Daga ciki akwai sammako zuwa sallar Juma'a. Hadisin Abi Huraira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ranar Juma'a idan ta zo, mala'iku suna tsayawa a ƙofar masallaci, yaktubuna al-awwal fal awwal, suna rubuta na ɗaya, na biyu, na uku. Yace misalin wanda ya fi kowa sammako kamar misalin wanda ya ba da kyautar raƙumi ne, wa na biyu wanda ke biye masa kamar wanda ya ba da kyautar saniya, wanda ke biye masa kamar wanda ya ba da sadakar rago, wanda ke biye masa kamar wanda ya ba da sadakar kaza, sannan wanda ya ba da sadakar kwai. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza kharaja al-imamu, idan limami ya hau munbari, tawaw as-suhufufahum, sai su nannade takaddunsu, wa yastami'una dhikra, su ma su tsaya suna sauraron huɗuba da ake. Na kaga akalla idan ka zo masallaci bayan an fara huɗuba, to sunanka baya cikin me? Baya cikin list, baya cikin lissafi. Allah ya samu daga ciki. Daga cikin hukunce-hukuncen Juma'a, wanda ya zo a makare ya tsaya inda ya samu guri, kada ya dinga tsallaka wuyan mutane. Domin wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wani mutum yana tsallaka wuyan mutane ranar Juma'a, sai ya ce ijlis, ka zauna, faqad azaita, ka cutar da mutane. Allah tsare mana imanin. Daga cikin hukunce-hukuncen Juma'a akwai shiru a lokacin da ake yin huɗuba. Wajibi ne ga wanda ya halarci Juma'a ya yi shiru yana sauraron huɗuba. Baya halatta ya yi magana a lokacin da ake huɗuba, ko da zai ce wa wani ne ya yi shiru.
Wanda ya haka yayi lagau, wanda ya lagau kuma bai da juma'a. Hadisin Abu Huraira ya ce, "Idza qulta li sahibika wal imamu yakhutub yawm al jum'a," idan ka ce wa na kusa da kai limami yana huɗu ba ranar juma'a, "Ishiru," faqad lagauta, to kai lagau. Hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. A cikin Mawsu'atul Fiqhiyya al-Kuwaitiyya suka ce da Malikiya da Hanabila da Hanafiya da Imamul Auza'i sun tafi akan wajabcin sauraron huɗuba, kuma wannan shine mazhabar Usman dan Affan, Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Mas'ud. Hanafiya suka ƙara suka ce duk abin da yake haramun a cikin sallah to haramun ne a huɗuba. Dan haka haramun ne ci, haramun ne sha, har tasbihi ma, har mai da sallama, har umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, a suka ce duk baya halatta. Suka ce Ubangiji yana cewa, "Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu." Idan ana karanta Alqur'ani, ayoyin Allah da hadisai, ku shiru ku saurara. Sannan suka ce ai ita huɗuba madadin raka'o'i biyun nan na farilla take. Sallah azahar raka'a huɗu ce in ba juma'a bace, amma sallar juma'a raka'a nawa ce? Biyu. Sai suka ce to wannan biyun madadin wannan huɗubar da ake yi, madadin wancan biyun ce. Suka ce don haka duk abin da baya halatta a cikin sallah to baya halatta idan ana yin huɗuba. Malikiya suka istisna'in ɗan ambatan Allah ɗan kaɗan kamar la ilaha illallah, ko kuma kamar idan ana huɗuba aka kama sunan Annabi Muhammad sai a ce sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a faɗi wani abu wanda yake neman mutane sai istighfari sai su ce astaghfirullah, ko kuma subhanallah, ko kuma a'udhu billah, neman tsari da Allah. Suka ce Annabi Muhammad ya ce, "Idza qulta li sahibika yawmal jum'a insit," kai ko da ka ce wa na kusa da kai ranar juma'a ishiru, wal imamu yakhutub, limami yana huɗuba, ya ce faqad lagauta, lalle kayi lagau. Daga cikin lagau a cikin sallah shine duk abin da zai shagaltar da mutum ga barin jin huɗuba, kamar wasa da darduma, ko wasa da tsakuwa, ko kuma wasa da waya ko game. Ba a yin sati biyu sai an same ni an ce min dan Allah a ja hankalin mutane gurin amsa waya ranar juma'a. Ko a nan wani sati muna huɗuba, ina kallon wani yana kallo na ƙuruƙuru yana waya. Muna huɗuba yana waya. Kwastoma ya kira shi, ba zai ƙara haƙuri ba. Me ya haƙuri minti 30 a cikin awa 168 da Allah ya baka a sati ba za ka iya bawa Allah ba? Sai ka yi waya, sai ka yi text, ka yi reply. Wani ma ya je ya buɗe ko Facebook ko wani abu yana browsing ko WhatsApp ko yana tura account lokacin da ake yin sallah. Duk wannan yana cikin lagau. Domin hadisin Abu Huraira cewa aka yi mammasal hasa, ana huɗuba, wanda ya dinga wasa da tsakuwa ma, ya ce faƙad laga, ya yi lagau. Sannan ya ce wa man laga, wanda kuma ya lagau, la jum'ata lahu, ba shi da me, ba shi da juma'a. Naka wanda ya yi wasa da tsakuwa, ya taɓa tsakuwa, an ce ya yi, to ina kai da kake danna waya ko kake text ko kuma kake ɗauka kaɗan ƙasa ƙasa da murya, muna sallah ne. Ba za mu yi haƙuri ba. Mu yi haƙuri wannan minti 30 mu ba da su ga Allah. Ko ba komai kana sa wa sauran musulmi na kusa da kai damuwa, suna tashi da ɓacin ranka. Da an tashi daga masallaci wani zai fita yana cewa da Allah kalli wani jahili can, ana sallah ana huɗuba yana waya. Kuma abin da ke faruwa kenan a masallacin nan, musamman waɗanda suke zama daga can baya baya, wasu ma hira suke kafawa. Muna nan muna huɗuba, su kuma suna can sun yi majalisa. Yau ya kayan ne? Wai an ce kaya ya fara faɗuwa. Ana yin huɗuba, su kuma suna can suna hirar kasuwa. Allah tsare mana imanin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ranar juma'a mutane uku ne suke zuwa masallaci. Ya ce na farko, rajulun hadaraha yalghu, mutumin da ya zo masallaci yake ta wasa, ko wasa da waya, ko buga waya, ko text, ko game.
Manzo Allah ya ce fa huwa hazzuhu minha, wannan kawai shine abin da ya samu a juma'a. Wato rabansa na juma'a shine wannan wasan da yayi. Yace mutum na biyu, rajulun hadaraha yad'u, wani shi kuma ya zo addu'a kawai yake. Fa huwa rajulun da Allah azza wa jalla, wannan da ya zo ana huɗu ba shi addu'a yake ta yi. Manzo Allah ya ce to wannan mutum ne da ya ambaci Allah, in sha'a atahu, in Allah ya ga dama ya bashi, wa in sha'a mana'ahu, in ya ga dama ya hana shi. Haka ita ma addu'ar ba a santa lokacin me? Lokacin huɗu ba. Wa rajulun hadaraha bi insatin wa sukut, mutumin da ya halarce ta yayi shiru ya nutsu, walam yatakhatta raqbata muslimin, bai kuma tsallaka wuyan wani musulmi ba, walam yuzi ahadan, bai cutar da kowa ba, fa hiya kaffaratun ila aljum'ati allati taliha, wannan ta zama mai kafara har juma'ar da za ta zo, za ta zame masa makankara ga zunubansa. Sannan ya ce wa ziyadatu salasati ayyam, da ƙarin kwana 3. Kaga idan ka samu juma'a to ka samu kankarar zunubai na kwana 7 da ƙarin kwana nawa? Da estran kwana 3. Ya ce wa zalika, me yasa? Domin Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya za a bashi kwatankwacin ladan wannan aikin sau 10. Allah ya tsare mana imanin. Har hani a lokacin da ake juma'a, har tambayar hukunci na shari'a ma yana ɓata sallah. Hadisin Abu Darda ya ce wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hau munbari yana yin wa'azi, sai ya karanta wata aya. Sai wani mutum sai yake tambayar wani sahabi, wai yaushe wannan ayar ta sauka ne? Sai ya mai shiru. Ya ƙara tambayarsa sai ya mai shiru. Bayan an gama sallah sai ce masa wallahi baka da juma'a sai wannan tambayar da kai min ita ce kawai rabanka na juma'a yau. Shi mai tambayar sai ya je ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce sadaqa ubayyun, Ubayy yayi gaskiya. Wato ko tambaya kake wa wani a lokacin da ake huɗuba ta shari'a to baka da sallah, balle kuma amsa waya ko labarin kasuwa ko magana abun duniya. Na haka mu yi haƙuri, mu yi haƙuri mu gyara ibadanmu, mu yi haƙuri mu gyara ibadanmu. Ina ganin wannan shine karo na uku da nake karanta wannan huɗuba a wannan masallaci, saboda yadda ake yawan complain, ba a sati biyu sai an yi mun magana cewa mutane fa ana huɗuba suna waya, mutane fa ana huɗuba suna yin text. A kiyaye, Ubangiji subhanahu wataala ya kiyaye mana gaba ɗaya. Kafin mu sallah ya kamata mu ɗan yi tsokaci da kuma jan kunne ga matasa akan abin da ya faru a cikin wannan sati, na abin da ya faru tsakanin wasu daga cikin matasanmu da jami'an tsaro. ‘Yan uwa masu albarka, zaman da muke a wannan guri gaba ɗaya da manyanmu da ƙanananmu gaba ɗaya muna zaman doka ne. Domin zaman da muke na kasuwanci a nan da irin dukiyoyi da suke hannunmu, da ba don doka ba da kowa bai zauna ba. Sannan kuma duk wani jami'in tsaro da zai shigo wannan guri ya aiki to doka ce ta kawo shi, shi ma ya shigo ne akan doka. To mu yi haƙuri mu bi doka, mu yi haƙuri mu sama wa kanmu zaman lafiya. Ana ta cewa a ja hankalin matasa akan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wato duk takura da muke gani mun yi lokaci ne, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo mana sauƙi. An yi lokacin corona ko bai wuce ba? Ya wuce, shi ma wannan lokacin zai wuce. Kuma wallahi duk irin takurar da muke gani mun yi a yau na takura mana da aka yi da muke gani an yi na kasuwa, to idan wata fitina fa ta faru a nan gurin, waccan abin da ya faru a baya duka wasa ne. Idan aka ce yau an yi wa wani rauni ko wani ya rasa rayuwarsa a wannan gurin dalilin wata fitina, to sannan kowa zai gane cewa an samu me? An samu matsala. Kada mu ba da hanyar da za a cutar da mu. Da haka duk wani jami'in tsaro da ya shigo zai wani aiki, a bashi ya aikinsa lafiya ya fita. Babu ihu, babu zanga-zanga, babu jifa. Doka ce ta kawo shi, mu ma doka ce ta sa muke zaune. Mu kiyaye wannan. Sannan mu yi wa junanmu afuwa akan abin da ke tsakaninmu. Dukkanmu gaba ɗaya, da ciyamominmu, da manyanmu, da ƙananunmu, da masu ƙarfi da marasa ƙarfi, duka nan muka dogara, a nan muke samun abinci. Kuma babu wani wanda zai so a ce gurin samun abincinsa ya samu matsala. Don haka duk ƙoƙarin da kowa yake na gyara nan gurin ne, illa iyaka kai yadda kake tsammani daban, shi yadda wancan yake tsammani da kai.
Bari mu ba mu misali, kamar misali wanda yake so ya je masallacin Zone 3 na Malam Tajuddin, wani sai ya ce abu ta Zenith Bank, babu go-slow. Wani ya ce abu ta hanyar Tudun Wada ta fi kusa, amma duk guri ɗaya muka dosa. Babu wanda a cikinmu ba gyara yake nema ba, saboda nan ne gurin cin abincinmu. Babu wanda zai so a ce gurin nan ya lalace. Na haka mu yi wa junanmu afuwa, duk manufanmu guda ɗaya ce, alheri muke nema wa kanmu gaba ɗaya. Na haka mu kwantar da hankalinmu, mu nema wa kanmu mafita. Ubangiji subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba. Abin da ya fi ƙarfinmu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mana shi. Wannan fitintunu da muke ciki, muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin su gabaki ɗaya. Mu sa addu'a gaba, mu ta roƙon Allah, mu ta istighfari, mu koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai iya mana a lokacin da muka kasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.